Muna ranar Alhamis wadda ta dace da 8 ga watan Zulqa'ada, shekara 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa Madina, kuma ita ce rana ta 16 ga wata na 5, shekara ta 2024 bayan miladiyar Annabi Isa. A wannan majalisi namu mai albarka inda muka saba gabatar da darasi a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Zamfo Plaza Foundation wanda yake unguwar Zamfo a tsakiyar birnin Abuja. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara wannan gari tsari da kariya da albarka tare da dukkanin ragowar garuruwan musulmi. A darasin da ya gabata, idan 'yan uwa suna biye da mu, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 46. Yau in Allah yadda za mu tashi farkon aya ta 47 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Ankabuti. Kafin mu shiga cikin karatu, wannan majalisi yana marabtar baƙinmu da suka zo. Daga ɓangaren hannun dama na akwai ɗan uwa babban malami Dr. Umar Garba Dokaji, babban liman masallacin Al-Ahfad da ke garin Gombe. Sannan a kusa da shi akwai ɗan uwa Dr. Abubakar Sani, shi ma daga garin Gombe, kuma malami a Jami'ar Ahmadu Bello da take Zaria. Sannan a can gaba akwai mutumin shi dama ɗan gida ne ko? Alaramma Profesa Abdullahi Baffa Garkuwa sun ziyarce mu a wannan majalisi. Muna musu barka da zuwa, kuma muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya sanya wannan ziyara tasu a cikin mizanul hasanat ɗinsu. Allah kuma ya mai da su gida lafiya. Za mu ɗan taɓa abin da muka taɓa, daga baya kuma sai mu ba baƙi dama su gaisa da mutane insha Allah. Na'am, za mu tashi faɗin Ubangiji mai girma ɗaukaka: wa kazalika anzalna ilaikal kitab. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Ubangiji Ta'ala ya ce wa kazalika anzalna ilaikal kitab, kuma kamar haka ne muka saukar da littafi zuwa gare ka ya ma'aikin Allah. Fallazina atainahumul kitaba, lallai waɗanda muka ba su littafi kafin zuwanka, yu'minuna bihi, sun kasance suna yin imani da wannan littafi na Alƙur'ani. Wa min ha'ula'i man yu'minu bihi, haka a cikin waɗannan ƙabila al'umma ta Larabawa da kake cikinsu, a cikinsu su ma akwai waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani. Wa ma yajhadu bi ayatina, babu wanda yake jayayya da ayoyinmu, illal kafiruna, sai waɗanda suka zamanto kafirai. Wannan aya Ubangiji mai girma ɗaukaka yana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma yana gaya mana cewar Alƙur'ani ba shine farkon littafin da aka fara saukarwa ba. Akwai littattafai da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya saukar kafin Alƙur'ani. Yanda al'ummatan da aka saukar ma da waɗannan littattafai suka yi imani, suka yadda da cewa waɗannan littattafai saukakku ne daga wajen Allah, to haka shi ma Alƙur'ani yake, saukakken littafi ne daga wajen Allah. Irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi ne annabi na farko da Allah ya fara turowa a ban ƙasa ba, haka shi ma littafinsa ba shi ne na farko ba. Dangane da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi ne na farko da aka fara aikowa ba, ai Alƙur'ani ya gaya mana: qul ma kuntu bid'an minar rusuli, ka gaya musu cewa ni ba ni ne na farko a cikin manzanni ba. Saboda haka al'ummatai manzanni da dama sun shuɗe kafin ni. To yanda Allah ya aiko manzanni haka aiko ni, yanda Allah ya saukar da littattafai kafin Alƙur'ani, to haka kuma ya saukar da Alƙur'anin.
Wannan shine ma'anar harful ishara da ya zo a farkon wannan aya da Allah ya ce wa kadhalika, kuma kamar haka ne, ai kamar yadda muka saukar da littattafai a baya, duniya ta haddace, ta san akwai tarihin littattafai saukakku daga wajen Allah, to shi ma Alƙur'ani yana cikin jerin gwanan waɗannan littattafai ɗin. Allah ta'ala ce anzalna ilaikal kitab, muka saukar da littafi zuwa gare ka. Alif da lam ɗin da ke cikin alkitab sai zamanto alif da lam ce ma'arifa, wato ana nufin sanannen littafin nan shine littafin Alƙur'ani. Allah ta'ala ce fallazina atainahumul kitaba, lallai waɗanda muka ba ma littafi kafin zuwan Alƙur'ani daga cikin Yahudu da Nasara, yu'minuna bihi, akwai waɗanda sun yi imani da Alƙur'ani saboda sun samu labarinsa tun kafin zuwansa. Da Alƙur'ani ya sauka aka karanta musu, suka ji ayoyin sun yi daidai da irin abin da Allah ya musu kwatance a cikin littattafansu, kawai sai suka yi imani da Alƙur'ani. Shi sa za mu ga ayoyin ƙarshen cikin Suratu Bani Isra'il, Ubangiji mai girma ɗaukaka yana goranta wa Larabawa akan imani da Alƙur'ani. Qul aminu bihi aw la tu'minu, ka gaya musu ya maikin Allah, ko ku yi imani da Alƙur'ani ko ku yi imani da Alƙur'ani. Fallazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba wa littafi, min qablihi, kafin su, iza yutla alaihim, duk lokacin da ake karanta musu littafin Alƙur'ani, yakhruna lil azqani sujjadan, za su faɗi akan fusakensu suna sujjada. Wa yaquluna, zaka ji suna cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'du rabbina la maf'ula, lallai alƙawarin Ubangijinmu abin cikawa ne. Wa yakhruna lil azqan, su faɗi akan fusakansu, yabkuna, suna kuka, wa yaziduhum khushu'a, kuma Alƙur'ani yana ƙara musu nutsuwa da tsoron Allah, saboda sun san abin da aka ba da labari dama sun san shi. Nan ne Bahaushe yake cewa wai sanin hali ya fi sanin kama. To sun san halayyar Alƙur'ani, shi yasa suna ganin sa kawai sai suka yi imani da shi. Wannan an samu da yawa daga cikin mazuwa littafi kafin zuwan Alƙur'ani sun yi imani da Alƙur'ani. Daga cikin manya-manyan su akwai irin su Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu arda, akwai irin su Salmanul Farisi, Allah ya ƙara musu yadda. Duk waɗannan sun yi imani da Alƙur'ani. A gaba Ubangiji mai girma ɗauka ya ce fallazina atainahumul kitaba, lallai waɗanda muka ba su litta, wa min ha'ula'i man yu'minu bihi, kuma daga cikin waɗannan ma waɗanda kake rayuwa da su. Wasu daga cikin malamai suka ce ha'ula ishara tana zuwa, tana komawa zuwa ga ummatul arab, wato waɗannan Larabawa da kake zaune da su ya ma'aikin Allah. Wasu kuma daga ciki suka ce a'a, ha'ula a nan wajen ana nufin Quraish, wato daga cikin waɗannan ƙabila ta Quraishawa, man yu'minu bihi, akwai waɗanda sun yi imani da Alƙur'ani. Eh, haka dai kuma sanannen al'amari ne, idan ka ɗauka tun daga farkon da'awar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, aka ringa samun al'ummatan Laraba da suka ringa baro garuruwansu suna zuwa don su imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana ta taskace su, ana hana su isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka kalli tarihin shigar Jundub ibn Abi Junadata al-Ghifari, Abu Zarr al-Ghifari, cikin addinin Musulunci, zai gaskata maka haka. Daga baya dai dole liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, Allah ya hukunta ya zo ya shiga addinin Musuluncin, kuma ya je kabilar su ta Banul Gifar ya ta da'awa sai da ya musuluntar da su gaba ɗaya. Haka Banu Salama su ma suka shiga addinin Musulunci gaba ɗaya. Bayan Annabi ya yi hijira a cikin shekara ta ɗaya zuwa ta biyu, suka yi hijira suka zo suka same shi a rana ɗaya. Shine yake musu wannan shakundum ɗin addu'ar, ya ce Banul Gifar ghafarahumullah, Banu Salim salamahumullah. Wato Banul Gifar Allah ka gafarta musu, Banu Salim kuma Allah ka amintar da su. To kaga wa min ha'ula'i ɗin kenan. Ko kuma ya zamanto daga cikin Ƙuraishawa, wanda ana ji ana gani waɗanda suke jayayya da Alƙur'ani a cikin Ƙuraishawa, suna ji suna gani mutane suka ringa zara jikinsu, suka ringa suɗaɗawa suna shiga addinin Musulunci. Wasu ma 'ya'yansu ne. Duk irin ƙiyayyar da Alwalid ibn al-Mughira yake wa Musulunci da irin jayayyar da yake da ayoyin Alƙur'ani, yana ji yana gani a cikin tsatsansa sai da Allah ya musuluntar da mutum huɗu, ‘ya'yansa mutum huɗu suka shiga addinin Musulunci. Tun ana ayyamul usra, ana cikin sa'atul usra, aka samu babban ɗansa wanda ya fi ji da shi, yana ji da shi, shine Alwalid ibn al-Walid, ya shiga addinin Musulunci, wanda shine bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira Za mu ji yake addu'a Allah ya ƙwato shi daga hannun uban saboda ya riƙe shi yana azabtar da shi. Yana "Allahumma anjil Walid ibn al-Walid", ya Allah ka ƙwato min Walidu ɗan Walidu. To haka kuma akwai ɗansa Shu'ba ibn al-Walid, shi ma ya shiga addinin Musulunci. Akwai ɗansa Khalid ibn al-Walid, bayan an yaƙin Uhud ya shiga addinin Musulunci. Akwai kuma ‘yarsa ɗaya tilo mace, dan shi yana da ‘ya'ya 12, 11 mata maza, guda ɗaya mace, ita ce Fatima bintul Walid, ita ma ta shiga addinin Musulunci a shekarar buɗe Makka. To kaga wa min ha'ula'i man yu'minu bihi, daga cikin waɗannan akwai waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani ɗin. Allah ta'ala ya ce wa ma yajhadu bi ayatina, ba wanda yake jayayya yake nuna ƙiyayya ga ayoyinmu illal kafirun, sai waɗanda suka zamanto kafirai. Al-Imam Ibn Kathir, Allah ya ji kansa da rahma, ya ce abin da Ubangiji ta'ala yake nufi a nan wajen da wa ma yajhadu bi ayatina, ya ce ai ma yukazzibu biha, ba wanda yake ƙaryata ayoyinmu, wa yajhadu haqqaha, yake jayayya da tabbatuwar ayoyi ɗin da cancantarsu, illa man yasturul haqqa bil batil, sai dai fa mutumin da ya kasance yana ɓoye ƙarya ya bayyana gaskiya. Duk idan ka je ka zauna da su zaka ga son zuciya ne yasa suke jayayya da Alƙur'ani, amma ba wai dan bu san cewa gaskiya ba ne ba. Haka Al-Akhnas ibn Sharik ya tuhumi Abu Sufyan ibn Harb kafin ya shiga addinin Musulunci. Haka kuma ya tuhumi Abu Jahal ibn Hisham, wai me yasa muke jayayya da ayoyin Alƙur'anin nan? Ni ban ji wani abu baƙo a ciki ba. Da Allah masu surutu nan su mana shiru. Ya ce ni ban ji wani abu baƙo ko wani abu na laifi a cikin Alƙur'ani ɗin nan ba, me yasa muke jayayya da su? Kaga shi Abu Sufyan ya faɗi dalilansa na son future, yana so nan gaba ya zama sarkin Makka, kada ya ɗauki ɓangaranci yanzu a ce kuma ya samu matsala a gaba. Shi kuma Abu Jahal ya faɗi dalilansa na son zuciya. To kaga illa man yasturul haqqa bil batil, sai wanda ya kasance yana ɓoye gaskiya dan kawai wato ya goyi bayan ƙarya, wa yughatti ba'd shamsi bil wasa'il wa hayhat. A wannan shine ma'anar wa ma yajhadu bi ayatina illa al kafirun. Daga nan sai aya ta gaba.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah ta'ala ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, kuma ya ma'aikin Allah kai baka kasance ba tatlu min qablihi, kana karantawa kafin zuwan wannan littafi na Alƙur'ani, min kitabin, da ɗai ka karanta wani littafi, wala takhutuhu bi yaminik, haka kuma tarihi bai rubuta ya kiyaye cewa an ga wani lokaci da ka rubuta wani littafi da hannunka na dama ba. Izan inda ku a ce tarihi ya taɓa kama ka cewa an ga kana karatu ko kuma kana rubutu, lartabal mubtilun, da waɗanda suke masu suka ga Alƙur'ani da sun yi shakka akan cewa Alƙur'anin nan shin saukakken littafi ne daga wajen Allah ko ba saukakke ba ne ba. Bal bari ba haka al'amarin yake ba, shi Alƙur'ani huwa ayatun bayyinat, shi ayoyi ne waɗanda suke mabayyana, fi sudurin ladhina utul ilm, suna nan daskare a cikin zukatan waɗanda Allah ya bawa ilimi. Wa ma yajhadu bi ayatina, kuma babu wanda yake jayayya da ayoyinmu illa zalimuna, sai mutanen da suka zamanto azzalimai. A wannan aya Ubangiji mai girma ɗaukaka yana ba mu labari cewar lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zauna a cikin mutanensa tsawon shekaru, tun tasowarsa har izuwa girmansa har izuwa annabtarsa. Kafin zuwan wannan Alƙur'ani, duk tsawon shekarun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka, ba a taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta wani littafi Ko ya je jami'ar wani, ko ya je tsangayar wani, ko ya je wurin wani malami ya koyi karatu a wajensa ba. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba a taɓa ganinsa ya yi rubutu ba. Wannan abu ne sananne, kowa a cikin al'ummarka ya san wannan, kowa a cikin garinku ya san haka ɗabi'arka take, haka halayyarka take. Shi sa ma hatta a cikin littattafan da suka wuce a baya, Ubangiji mai girma ɗaukaka ya wasafa ka da cewa, ya wasafa Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa rajulun ne ummi, wato mutum ne wanda yake baya rubutu baya karatu. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Allah ta'ala ya ce su ne waɗanda yattabi'una ar-rasula, suke bin sanannen manzo, annabiyya, wanda ya zo musu da abin ban mamaki. Domin suka ce summiyan nabiyyu nabiyyan li'annahu ya'ti bin naba'il azim. An ambaci annabi da suna annabi ne saboda shi annabi shi yake zuwa da babban labari. Duk labarin da yake baka taba jin sa ba, kuma mai cike da ban mamaki da jan hankali da izina, wannan shi ake kira da suna annaba'u a cikin harshen Larabci. Shi yasa za mu ga a alkiyama Ubangiji ta'ala ya kira ta da suna annaba'ul azim, saboda labari ne mai ban mamaki, mai girman kuma gaske. Amma yatasaalun anin naba'il azim. Haka shi ma littafin Alqur'ani Ubangiji mai girma ɗaukaka ya kira shi da suna naba'u, naba'un azim. Qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun. To haka annabawa Ubangiji mai girma ɗaukaka ya kira su da suna al'anbiya, jam'i kenan, tafridin su shine annabiyu, saboda shi annabi shi yake zuwa da al'ummarsa da babban labari akan Allah, akan su bautawa Allah. Al'ummi, wanda yake bai yi karatu a wajen kowa ba, bai yi rubutu a wajen kowa ba, kuma shi ya koyar da kowa. Wannan mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Sun sami labarin sa rubuce a wajensu a cikin littafin Attaura da Injila. Aikinsa shine ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkar. Ya kasance yana umartar su da kyakkyawan aiki, yana kuma hana su ga barin mummunan aiki. Wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Ya kasance yana sauke musu nauye-nauyen da Allah ya dora musu. Domin shari'ar da ta wuce a baya za mu ganta cike take da nauye-nauye iri-iri. Wani abin an gaya maka ma ba za ka iya ba. Yanzu aka ce sallah, to duk wanda yake garin Abuja sai a ce Central Mosque nan ne ƙiblarsa ta sallah. Duk inda kake, daga Gwagwalada ko daga Kuje ko daga Karshi ko daga Rashi ko daga ina, dole sai ka zo nan za ka yi sallar azahar. Kafin ka koma gosulo ya cinye lokaci, sai ka samu U-turn ka da ka yi la'asar. Kafin ka koma nan ma sai ga wannan akwai nauyi kenan ko. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da shari'arsa da ta zo sai ta sauƙaƙa, sai ce wa ju'ilatil ardu masjidan wa tahura. In janaba ta samu mutum bai samu ruwa ba ko wata najasa ta taɓa jikinsa, to sai ya samu reza ya kankare jini ya fito, ko ya samu allura ya caccaka sai jini ya fito sannan. Amma mun kawai aka ce ka sa ruwa ka wanke, in ka rasa ruwa ma dangwali ƙasa ka shafa shi kenan kai taimama. Kaga wannan sauƙi ne. Idan mutum ya yi zunubi a cikinsu, alamar Allah ya karɓi tubansa, idan ya je istighfari, alama Allah ya karɓi tubansa, ko dai kaga wani bakin tabo ya fito masa a fuska inda kowa zai gani. Kai kana ganin wani ɗan jajajen tabo, to ka san tsohon ɗan wiwi ne. Wannan an sha hayaki, kai kuttu ne sai da hayaki. To yanzu amma an daina, so shi sa sai wannan bakin taban ya fito kowa ya gan shi. Ko kuma kaga wani bakin tabo ya fito, to kai kana ganin wannan, to ka san tsohon ɗan biye-biye ne, ya je mabushi ya bushe albarkarsa. To amma yanzu an daina, ya tuba, Allah ya karɓi tubansa, sai wannan bakin taban ya fito. Ko kuma Allah ya turo mala'iku su rubuta a ƙofar gidan mutum, wane ɗan wane rana kaza ya yi laifi kaza amma ya tubar wa Allah, an yafe masa. To wannan ka zo ƙofar gidansa ka ga list ɗin taraliyarsa, ai kaga ko auren yarsa ba za ka nema ba. Ka zo ka ga wani dogon list. To amma shi addinin Musulunci sai ya zamanto addini ne na sutura. Za ka yi laifin, Allah ya suturta ka, ba wanda ya san kana yi, ba wanda ya san ka taɓa yi. Kai aka haramta ma in ka yi a ɓoye ɗin ka zo ka faɗa.
Kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun. Manzala ya ce duk al'ummata da kuka sani, Allah zai yafe musu duk abin da suka yi, banda waɗanda suke bayyanawa. Sahabbai suka ce, waɗanne ne almujahirun? Ya ce su ne waɗanda za su je su bi duhun dare, su shiga lungu da saƙo, su ɓuya, su aikata abu na saƙo, ba wanda ya sani, kuma su zo majalisa su ba da labari. Allah shi sattar ne, yana so ya suturce baya, yana so ya suturce bawa, kai kuma kana so ka tona ma kanka asiri. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari a yinin gobe alkiyama za a zo da wani bawa mai tulin zunubi, a zo a yi masa hisabi, gabansa yana raurawa yana faɗuwa, sai a ce ya wuce aljanna. To ka san dan adam da latsi, kai da ka tsallake rijiya da baya, to kuma me naka na tsayawa? Ce ya Ubangiji, ai lokaci kaza lokaci kaza an dan samu matsala, na yi abubuwa kaza iri iri, ya kuma na ji an ce in wuce kawai haka salin alin. Sai Allah ta'ala ya ce, da ka aikata a duniya na bayyana wani ya sani? Ce ka suturce ni ya Allah. Sai ce to a yau ma na suturce ka, wuce. Wannan ita ce suturar Allah da za ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana roƙa, Allahumma suturni bi sitrikal jamil. Allah kai mana sutura da suturarka mai kyau. To a taƙaice dai mu koma, yana daga cikin siffar Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance yayi karatu a wajen kowa ba, bai kasance kuma an same shi a tarihi yana yin rubutu ba. Inda a ce an samu wannan a tare da shi, to kuwa da masu sukar Alkur'ani shi kenan sun samu hujja kwakwara a hannunsu da za su yi ta yamu diɗi suna yaɗawa cewa ai wajen wani ya je ya kwafo Alkur'ani, piracy ne, ai zuwa ya aka koya masa ya samu shiftar da ya faɗa. To amma kasantuwarsa bai bai da tarihin zuwa wa tsangayar kowa ya karatu, ko ba a san shi yana rubuce-rubuce ba, to wannan yake nuna cikar mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yake nuna cewa lallai shi annabin Allah ne, kuma duk abin da yake faɗa na ilimi to ilimin saladunni ne, wa allamnahu min ladunna ilman. Allah ta'ala shi ya sanar da shi wannan ilimi din. Muka ce wannan ita ce suffa wato wacce take ta girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma wannan yake nuna cikar matsayinsa sallallahu alaihi wa sallama. Amma duk wani ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, in bai je yayi karatu ba, in bai iya rubutu ba, tawaya ce a tare da shi. Dan ba da inda zai je ya koya sai ya je makaranta. Ga sunan daktoci, ga sunan adama suna zaune, sai an je an faɗi, an yi ladabi, an yi biyayya, an jure, sannan sai a samu karatu. Amma in ba haka ba, kawai ka zo ka zauna molanka ka ce wai kai ka zama malami, to yaushe za a yi abin arziki? Ai ba za a taɓa samun abin da ake buƙata ba. To wannan siffa ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi sa a ƙarƙashin tafsirin wannan aya al-Imam Ibn Kathir yake bayani kamar haka, yace wa haka za kana salawatullahi wa salamuhu alaihi da'iman abadan. Wannan siffa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama haka take, kuma haka zai ci gaba da kasancewa akan wannan siffa ɗin har abada, ila yaumil qiyama, har izuwa tashin alqiyama. La yuhsinul kitabata wala yakhutu satran wala harfan biyadihi. Mazala sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai je wajen kowa yayi karatu ba, ko bai rubuta komai, ko sutura ɗaya kai, ko harafi ɗaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai je ya rubuta ba. Bari kuma amma tare da haka, bal kana lahu kitabun yaktubuna baina yadayhi alwahyi wal rasail ila al-aqalim. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da haka kuma yana da littafin da ake rubuta masa wahayi, yana da kutabul wahayi, yana da manya-manyan waɗanda suke rubuta masa wahayi irin Sayyidina Muawiya ibn Abu Sufyan, irin su Ubayyu dan Ka'ab. Waɗannan duk kutabul wahayi ne, suna zaune aikinsu su rubuta masa wahayi. War rasail ila al-aqalim, haka kuma yana da masu rubuta masa wasiƙoƙi da yake turawa manya-manyan yankuna na masarautun duniya. Kun san ya rubuta wasiƙa zuwa ga Hirakal azimin Rum, ya rubuta wasiƙa zuwa ga Muqawqis azimu Misr. Duk waɗannan ya rubuta musu wasiƙoƙi, yana da waɗanda suke rubuta masa. Daga cikin malamai na tarihi akwai waɗanda suke ganin cewa Daga baya bayan an aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama a matsayin annabi, ya ci gaba da rubutu da karatu. Suka ce wannan ya ci gaba da rubutu da karatu, kamar Alqadi Abul Walid Baji, shi yana daga cikin mutanen da suke ganin cewa ai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da rubutu, domin ga hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, a hadisin sulhul Hudaybiyya. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ruwayar ta ce kataba yawmul hudaybiyati hadha ma qada alaihi Muhammad ibn Abdullah. Suka ce kataba yawmul hudaybiyya, yinin Hudaybiyya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi rubutu. Sai dai malamai suka ce a'a, wannan ruwayar akwai ruwayar da ta nuna cewar ba rubutu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi ba. Akwai ruwayar da take mubayyana wata ta yi bayanin me ya faru, domin a cikin Sahih Bukhari din akwai ruwaya wata take cewa summa amara fa kataba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni ga Sayyidina Ali, fa kataba, sai ya rubuta. Saboda haka waccan ruwayar ta zo a dunkule, wannan kuma ruwayar ita ce ta yi bayani. Akwai waɗanda suke ganin cewa a Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi rubutu ta fuskar mu'jiza ne, wato ya samu mu'ujizar rubutu. Duk waɗannan taklifi ne, ka bar shi a yanda Alƙur'ani ya wasafa shi. Wannan ita ce cikakkiyar wato darajarsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce wa ma kunta tatlu. Lafazin attilawa, kamar yadda muka sha faɗa idan munasabar karatu ta kama, yana zuwa da ma'anoni mabambanta a cikin Alƙur'ani. Akan ce attilawa ana nufin alƙira'a, karanta abu. Sannan akan ce alƙira'a, attilawa ana nufin attiba, wato da'a da biyayya. A cikin Suratul Baqara Ubangiji ta ya ce allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati, ay yattabi'unahu haqqa ittiba'ihi. Nan wajen tilawa bi ma'anar ittiba'a. A cikin Suratul Jumu'a Ubangiji ta ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. At-tilawa a nan wadan bi ma'anar qira'a, yaqra alaihim ayatihi. To haka a nan ma da Allah ta'ala ya ce wa ma kunta tatlu ay taqra. At-tilawa a nan wadan bi ma'anar qira'a. Ma kunta tatlu min qablihi ay taqra min qablihi, wato ba a taba samun ka karanta kafin zuwan Alqur'ani min kitabin. Min kitabin nan li ta'kidin nafi, na kowane irin littafi. Wannan ta'kidun nafiyu ne, wato a ƙara ƙarfafar cewa fa ba wani abu da aka taɓa samun burbushin labari a tarihi cewa Annabi ya karanta wani littafi. Shi yasa Allah ya ce min kitabin. Amma da an ga dama ya za cewa ma kunta tatlu min qablihi, kafin sa ba taɓa samun kayi karatu ba, shikenan sai a wuce wajen. Amma sai Allah ya ce min kitabin li ta'kidin nafi. Haka wala takhutuhu, inda Allah ya faɗa haka shikenan larabcin ya zauna. Amma cewa biyaminik, wannan ya nuna lita'akidun nafi, da hannun damanka. Kuma wannan yake nuna cewa galibin marubuta da wani hannu suke rubutu? Da hannun dama. Ba laifi a samu wani bahago da zai ɗauko shi daga hagu ya dire shi a dama. Ina fata mun gane wannan. Amma dai galibin masu rubutu suna rubutu da hannun dama. To wannan ita shi ake kira da suna ta'akidun nafi. Kuma akwai irinsa da dama a cikin Alqur'ani. In ka tafi cikin Suratul An'am, Ubangiji mai girma ɗaukaka yana cewa wala ta'irin yatiru bi janahihi, babu wani tsuntsu da zai tashi da fuka-fukansa. To dama da mai tsuntsu yake tashi? Da fuka-fuki. Kaga da aka ce yatiru bi janahihi, wannan duk ta'akid. Ina fata mun gane wannan, dan a ƙarfafa ɗi. To shine Allah ta'ala ya ce wala takhutuhu bi yaminik idhal lartabal mubtilun. Inda ku a ce hakan ya faru, to lartabal mubtilun, da ku waɗanda suke sukar Alƙur'ani da sun samu kansu cikin ruɗani da shakka, su samu hujjar faɗar cewa wato Alƙur'anin nan ba saukakken littafi ne daga Allah ba. Kuma fa kakkuzata sun sauka daga kan bakansu, suna nan akan bakansu. Ayoyi da dama Ubangiji mai girma ɗaukaka ya gaya mana sun yi wannan suka ɗin. Cikin Suratul Furqan Allah ta'ala ce wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suka buɗi baki suka ce ai wannan littafin Alqur'ani ɗin asatirul awwalin. Lafazin asatir jam'i ne na kalmar saitara. Saitara ita ce tatsuniya. Wai tatsuniyoyi ne na mutanen farko, iktatabaha, Ya je aka rubuta masa ita, fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, ake masa shiftar ta dare da rana, ya zo ya ce ai wahayi ne aka yi masa. Waccan surar Ubangiji mai girma ɗaukaka ya musu raddi, ya ce qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard innahu kana ghafurar rahima. Ka gaya musu ya ma'aikin Allah, anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Wanda ya saukar da littafin Alqur'ani shine wanda ya san duk abin da ke ɓoye a cikin sammai da ƙasai. To wannan sai ya nuna mana wato ƙarfin hikimar Alƙur'ani cikin yin raddi. Abinda suka faɗa cewa asatirul awwalina iktatabaha, wannan abu ne da ba su da tabbas a kansa. Wani abu ne wanda yake ɓoye, inda za a ce su su ka hujja ina suka ga hakan, ba su da ita. Kawai suka yi shaci faɗi suka faɗa. Mun gane wannan? To shi sa da Allah ya tashi ba su amsa sai ce kul, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Duk abin da yake ɓoye a cikin sammai da ƙasai Allah ya san shi. Inda a ce asatirul awwalin ne iktatabaha, ba ku za ku ba da labari ba, Allah da ya san sirri shi zai zo ya ba da wannan labarin. Ba a bakin ku ya kamata a ji wannan ba. Ina fata mun gane wannan. Masana su suke bayanin ilimi. Jahili yana bayanin ilimi ne? To ku da kuke jahilai ba ku san komai ba, me za a ɗauka a wajen ku? Innahu kana ghafurar rahima. Lalle Allah ya kasance ghafuran, yawan gafara ne ga bayinsa, rahiman, mai jin kan bayinsa ne. To shi sa za mu ga a wannan aya da take gabanmu ita ma da Allah ta'ala ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhal lartaba al mubtilun. Ita ma sai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ba da amsa, ya ce bal huwa ayatun bayyinat. Bari ba haka al'amarin yake ba. Huwa, damirin huwa yana koma zuwa ga Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani ayatun bayyinat, ayoyi ne waɗanda suke ga su a bayyane, fi sudurin ladina utul ilm, suna nan a haddace a cikin ƙirazan malamai waɗanda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya yassare musu Alƙur'ani hibzan wa tilawatan wa tafsiran. Sun san su, sun haddace su, sun iya ƙira'arsu da tilawarsu, kuma sun san ma'anoninsu. Ku je ku tambaya, in aka yi muku ƙira'ar Alƙur'ani kuka ga yadda Allah ya hora Alƙur'anin nan ga wasu zaɓaɓɓun mazaje suke karatunsa kamar ruwa, kuma kuka ga yadda suke tafsirinsa, suke fitar da ma'anoninsa sala-sala, filla-filla, daki-daki, wannan zai tabbatar muku da cewa wallahi Alƙur'anin nan littafi ne na Allah. Shi sa ce ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm, suna nan a dankare a cikin zukatan waɗanda Allah ya bawa ilimi. Wannan aya sai ta nuna mana yana daga cikin mafi baiwa ta ilimi da Allah zai wa ɗan adam shine ya bashi Alƙur'ani. Saboda waɗanda Allah ya ba Alƙur'ani su Allah ya wasafa da cewa masu ilimi a cikin wannan aya. Ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm. Saboda haka ilimi ya ƙare a cikin Alƙur'ani. Baya ga ka san karatun Alƙur'ani ka haddace shi, to sai kuma ka yi ƙoƙari sanin ma'anoninsa. Kuma wannan yake nuna yadda mu'jizar Alƙur'ani da wato ainihin falalarsa take yaɗaɗɗiyar falala ce. Da yawa ana nema a samu, tunda Ubangiji mai girma ɗauka ce allazina, ismul mausul ne, duk wanda ya nema in ya dace Allah zai iya bashi. Fi sudurin ladina utul ilm. Shi yasa za mu ga a ayar da ke cikin Suratul Qamar Allah ta'ala ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikr. Mun saukake wannan Alqur'ani din ga masu karatu, ga masu neman sa. Duk wanda ya nema Allah ta'ala zai iya bashi. Sannan a cikin wannan za mu ga inda Ubangiji mai girma ɗaukaka yake nuna mana buwayar addinin Musulunci akan ragowar addinai. Shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta bambanta da ragowar shiriyoyi. Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mu'ujiza ta Alƙur'ani, kuma Alƙur'anin nan gashi tabbaci a cikin kirazan mazaje, gashi rubuce a cikin littattafai, ga majalisai nan iri-iri ana ta karantar da Alƙur'ani ɗin nan. Wannan ya nuna ashe kenan addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da yaushe zai ci gaba da yaɗuwa, yana shiga lungu da saƙo na duniya, ba za a taɓa taskace shi ba. Saɓanin mu'jizojin annabawan da suka wuce a baya, za mu ga yadda mu'jizar su take a takaitacciya. Allah ta'ala ya ba wa Annabi Musa alaihi salam mu'jiza ta sanda.
Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Wannan ita ce mu'jizar da Allah ya bashi. Yau ina sanda Annabi Musa take? Ta ƙare. Ba ka da wani abu da zaka fito ka nuna ya ja hankali zuwa ga abin da Yahuda suke kira da sunan addini a yau. Haka mu'jizar Annabi Isa ita ma ta dakata. Haka naqatu Salih yau tana ina? Tun a zamaninsa aka samu ƙuddaru ya kashe ta. Shikenan. Amma Alƙur'ani fa yana nan tabbace, ba zai gushe ba mutukar akwai ragowar masu numfashi a duniya. Shi yasa za mu ga hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim daga ruwayar Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: ma min nabiyyin illa wa qad u'tiya ma amana ala mithlihi al-bashar. Babu wani annabi face sai da aka bashi wani abu na mu'jiza da mutane suke gani su imani da shi. Wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allahu ilayya. Yace ni abin da aka bani na mu'jiza da mutane suke ji su imani da shi shine wahayi na Alqur'ani wanda Allah ya yi wahayinsa zuwa gare ni. Fa arju an akuna aktharuhum tabi'a. Yace ina fata kuma in bi kowa yawan mabiya, tunda kullun akwai Alqur'ani ɗin nan. A hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, ruwayar Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: yaqulu Allahu ta'ala, Allah ta'ala yana cewa da annabinsa sallallahu alaihi wasallama: inni mubtalika, ya ma'aikin Allah, zan jarrabe ka. Sai a shirya kenan ko? Annabin Allah, Ubangiji ta'ala ya ce: inni mubtalika, zan jarrabe ka. Kai sai ka ce ba za a jarrabe ka ba? Dole sai ka shiga cikin jarrabawa. Wa mubtalin bika, kuma zan jarrabu wasu da kai. Samu wasu suna son ka, suna ƙaunarka, suna da'a a gare ka, wannan kyakkyawar jarrabawa kenan. Akwai kuma waɗanda suna ƙin ka, suna sukan ka, suna ɓata ka, wannan su ma an jarrabe su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mummunar jarraba, Allah ka kare mu. Yace: wa munzilun alayka kitaban la yaghsiluhu alma. Yace kuma ya ma'aikin Allah, zan saukar maka da wani gagarumin littafi. Kitaban ɗin nan munakkar ne litta'zim, dan a nuna girmansa. Yace la yaghsiluhu alma, littafi ne da ruwa baya wanke shi. In ka rubuta sumuninka ko sumuni biyu, ka je aka yi darasu, in ka wanke rubutun allo ka wanke, amma Ƙur'anin yana ƙwaƙwalwa. A ta mun gane wannan. A ran ma sau nawa kana wanke allo? Amma gashi nan a ƙwaƙwalwa a yau. Saboda haka la yaghsiluhu alma. Duk waɗannan masahib ɗin da ake da su, in yau da za a neme su a rasa, babu su a ban ƙasa, sai a rasa Alƙur'ani? Ga sunan suna nan, akwai garnakakin mazaye. Taqra'uhu na'iman wa yaqzan. Yace kuma zaka ringa karanta Alqur'ani na'iman wa yaqzan, kana cikin halin bacci ko kuma kana cikin halin farke. Shi yasa a wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: law kana alqur'anu fi ihabin ma ahraqtuhu an-nar. Inda a ce Alqur'ani a cikin jemammiyar fata yake, to da wuta ba za ta ƙona wannan fatar ba. Ko da ta ƙona fatar, to Alƙur'anin yana nan a zukatan duk wanda ya ɗaga kai ya kalli wannan fatar ya karanta kafin a ƙona ta, ya haddace, to shikenan, Alƙur'anin yana nan. To kaga wannan yake nuna mana mu'jizar Alƙur'ani. Shine Allah ta'ala ce: bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Ba waɗanda suke jayayya da ayoyinmu sai waɗanda suka zamanto azzalimai, wato mushrikai kenan, waɗanda ba su imani da Alƙur'ani ba. Allah ta'ala ka kare mu. A lokaci ya ɗan ja sosai, kuma yadda muka faɗa muna tare da baƙi, saboda haka zan fara gabatar da su ɗaya bayan ɗaya. Ɗayan fara da babban mai gidana, oga sai Allah, akramakallah, Dr. Umar Garba Dokaji, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Man Salisu, ba shi wannan wajen. Akramakallah, bismillah. Me ka zo yi? Ko me ka saba yi? Me ya saba yi?
ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، ko kuma babu summa din, amma ba'adu kadai. In kun ji an kawo summa din, an yawaita, yawanci ta shiga bakin mutane ne, amma a ka'ida ta Larabci babu summa a dukkan hadisai da Annabi yake, babu ita ma summa din. Kawai zai ce amma ba'adu, shikenan kawai. In kun ji cikin malamanmu wasu, wani ya manta ya ce summa, ko ya saba yana faɗa summa amma ba'adu, Wannan sabo ne na harce, ba dan ya yadda haka shine daidai ba. Wanda yake shine daidai babu wannan summa din. To, Malam Babban Awwab, malamin tafsiri, yana ta yin tafsirin, bana so ya tsaya, saboda yake fito da ayoyin daki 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 daki. Shi yasa yana yi, nima sai na buɗe Qur'ani na a waya, ina bin ayoyin ɗaɗɗaya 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 ɗaɗɗaya. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Dukkan abin da ya tattauna a kai, ya tattauna ne kan mu'jiza ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mu'jizozi da yawa. Mu'jizozin Annabi suna da yawa. Wasu daga cikinsu shine Alkur'ani mai girma, wanda ce babbar mu'jiza ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yasa mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai wayanda sun riga sun faru sun wuce, akwai wanda kuma sun faru amma har yau suna nan, kamar wannan Alkur'ani ne. Baba Awaf hafizahullah ya yi aiki da wata kalma da ta burge ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya a gun kowa ba, amma ya koyar da kowa. Ko ba haka bane? Yasa na taɓa yi wa ɗalibai tambaya, wasu da suke ganin wai an ce Annabi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, suna kamar na ƙasa cewa Annabi. Sai na ce ku saurara. A cikin class na ce ina so ku nuna min wanda ya fi zama gifted a cikin yara guda biyu. Wannan yaron shi an zo aji, duk abin da malami yake lecturing yana rubuta, yana rubutawa, yana gamawa, kun gani, yana gamawa full stop, ya sa full stop. Idan aka ce abin da aka yi ka kawo, sai ya ɗauko littafinsa, sai ya karanta duk abin da malamin ne ya, babu gyara. Kun gane mutum na ɗaya ya haɗu ko bai haɗu ba? To wanda kuma shi zama yake fa ba rubutun, sai an gama sai ya ce bari gaya maka abin da kai. Wa ya fi haɗuwa? Bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, amma kana yi yana me? Wa ya fi haɗuwa? Yanzu in na ce shi bai iya rubutu, bai iya karatu ba, amma duk rubutu da karatu ya riƙe, dan Allah aibantawa ne? Kun gane abu? Wannan kuma ga rubutu ga karatu, amma ba zai kawo maka ba, sai ya ɗauko abin da aka rubuta. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yasa da ya iya rubutu, ai Allah ya gaya mana sababin. Da ya iya rubutu, ya iya karatu, wallahi da Qur'ani nan cewa za a yi shi ya ɓata dare ya rubuto ya zo mana da shi. Amma bai iya ba, bai iya karantawa ba, a kwakwalwansa take shiga. Shi yasa Allah yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qira'atahu wa qur'ana kenan, ai wa qira'at. Wani za mu tara maka shi da karatun duk za ka yi ta kayanka. Amma dan Qur'ani Qur'ani ne, dan Qur'ani mu'jiza ne, shi ma kansa annabin sai mu'jizan Qur'anin ta faɗo kan annabin sallallahu alaihi wasallam. Yasa wata ran yana karatu kawai ya tsaya, to da nuna masa ba nuna maka daga Allah yake, annabin sai ya tsaya. Sai an ga wata ce koya da na tsaya kuka yi tada ni, su ce haba muka sani ko an shafe ayoyin ne an kawo sabi, ko an kawo sabi ne mun isa mu tada kai. Ce daga yau in kun ji na tsaya ku tada ni. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda mu'jiza ta Qur'ani sallallahu alaihi wa sallam, wani lokaci so yake ya ji daga wani. Ya ce ya kai Abdullahi dan Mas'ud, zo karanta min Qur'ani. Abdullahi Musa ya shiga confusion. Ha aqra'u alayka wa alayka unzil, ni na isa in karanta maka alhalin kai aka saukar wa Qur'ani? Annabi ce Uridu an asma'ahu min ghairi, wani na nake so ya jiyar da ni Qur'ani. Abdullah bin Mas'ud ya fara karanta Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha. Ba bai da irin yadda nake nan ba fa. Ah, ta sa hadaddiya. Yana yi, annabi ya sunkuyar da kai, sai shiga yake. Ashe ba a yi nisa ba, annabi hawaye yake. Sai da ya zo aya ta 41, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Annabi ya ji an taba class ɗinsa mai girma, sai ya ce ya isa, ya isa. Ya ɗaya zungure shi, ya isa. Yana daga kai sai ga fiskar annabi cike da hawaye, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine Qur'anin da aka bashi mu'jiza, ba wanda zai iya zuwa da shi. Wanda daga cikin mu'jizan da an bashi ita kuma har yau tana nan, har yau tana nan. Akwai mu'jizozin da an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa nan, sun yi sun gushe. Cikin mu'jizozinsa akwai yana ba da labarin abin da zai faru kuma a ga ya faru. Wannan yana ga cikin part of mu'jiza ma na Qur'ani din ai. Abu bai faru ba ya ce ya faru, ce Qur'ani ya ce zai faru kuma ya faru. Misali faɗin Allah madaukakin sarki, alif lam mim, ghulibatur rum fi adna al-ard wa min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Haka aka ba mu labari shine Farisa za ta ci Rum da yaki daga Sham zuwa Paris ɗin nan gaba ɗaya. Amma kuma fa za a rama, Rum din ma kuma za ta zo ta ci nasara kan Farisa. Kuma haka ya faru. Photocopy tibkul asal in ji Larabawa. Haka kuma ya faru. Wadda daga cikin mu'jiza ta Alkur'ani ta baka labarin abin da zai faru.
Kaga sati mai zuwa mun zo tafsirin sura, ba sai na fassara ayar ba.
Wannan irin tafsiri na ne, ba irin naka ba. Kun san shi nasa, masha Allah tabarakallah. Wannan namu ne na gardawa. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sai Ighathatul Lahfan, da ya tashi kawo mu'jizan annabi, sai da ya kawo, sai da ya ambata, ya ce mu'jizan annabi sun fi dubu da wani abu, dubu da wani abu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Cikin mu'jizozin annabi wa'anda sun faru sun tafi, wannan na ci mana Qur'ani da malam ya tattaba mana mu'jizozin sannan. Ku duba ayoyin nan masu daɗi. Wallahi yana farawa Qur'ani na buɗe a cikin wayata, yana yi ina bi, yana yi ina bi, har aka zo inda aka tsaya. Saboda haka yanzu satan amsan da na yi, da Allah zai kaddara in zo tafsirin gurin, ba zan yi muraja'a ba, yadda yayi haka zan zuba shi. Saboda haka in Allah ya sa muna raye na zo na yi tafsirin gurin, kuka ga nasa a Sunna TV ko ga yadda na yi haka yi, to shine malami na a gurin. Dama a duka ma malami na ne. Sannan yana da mu'jizozi da yawa. Cikin mu'jizozinsa, idan ruwa ya ɗauke a famfo, aka rasa ruwa, ya ce ku zo da bokiti kawai, sai haka kowa ya zo ya tara. In ruwan ɗumi kake so, ina wanda suke son, wanda ba mu son mai sanyi sa, ba sai an murda wani abu ba, kana sawa mai ɗumi ne zai zo. Ina wanda shi mai sanyi yake so, kana cire kofi kawai, sanyi ne, eh, sa mai sanyi zaka sha. Haka ya faru da sahabbai da yawa. Hadisin ingantacce, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi cikin mu'jizarsa abu kaɗan ya zama mai yawa. An taɓa zuwa da ɗan abinci, mutanen suffa ɗin nan, wanda alladhina la yasaluna an-nasa ilhafa yasabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Masu wanda ba sa roƙo, sun fito neman albarka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da karatu da Qur'ani. Lokacin yayi ko? Minti 2 ko? Minti 5. To bari yi minti 2 sai, saboda akwai su malam za su taba. Wannan bayan Allah aka kawo dan abinci dan kaɗan, kowa ya zuba abinci. Misali yanzu nan masallacin gaba ɗaya, yanzu misali nan masallacin a ce kwana 3 ba a ci abinci ba, 3 days ba a ci abinci ba. Ba ni mara sanyi, yawwa, ba ni kofi, kofi, ban kofi, ban kofi. A'a, kar ka sa ruwan mana kai kuma. Kwana 3 ba a ci abinci ba. Shi malam baya cikin ahlus suffa ɗin nan, ni ma bana ciki, malam ma baya ciki.
Malam ma ba ciki, amma duk ku Ahlus suffa ne.
Allahu akbar.
Dan Allah, an kawo kofi ɗaya, kwanan ku 3 ba ku ci abinci ba, wa zai fi buƙatuwa? Wa zai fi buƙatuwa? Ku ko? Ana zuwa sai muka sa wa ido, manzo Allah yana riƙe da sai muka fara haka. Ya Rasulullah, ruwa ne aka kawo. Da Allah za ku ji haushi na ko ba za ku ji ba? Kuma na san kwana 3 ba ku yi ba. Annabi ya ce ku kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku. Kofin nono ne aka kawo, nono ne guda ɗaya. Wanda suke ƙoshen suka sha, aka ba wanda ba sa ƙoshen, aka zagayo, gashi nan ko kwaɗigo bai fita ba. A yadda ya zagaya, kowa in ya kafa kai sai ya ce na ƙoshi, ya miƙa wancan ya ce na ƙoshi, ya miƙa wancan ya ce na ƙoshi, har ya dawo nan gurin.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi alihi wasallam. Annabi ke cewa na san wani dutse a cikin Makka, in na zo wucewa yana ce mai assalamu alaika ya Muhammad, ya Rasulallah. Na ce mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mu'jizozin wannan sun riga sun faru. Akwai wani, wasu suka ce mata ce tana da yaron ta kafinta, wasu suka ce wani kafinta ne ya zo ya ga mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake sallah a masallaci. Sai ya ga mimbarin ya dan fara kwarkwarkwabewa. Sai ce, manzon Allah, ni kafinta ne, na je na sawo sabon mimbari mana, canja ma mimbarin nan. Kowa yana son albarka. Almajirai kana so a ce yau ɗinkin ka su suke sawa, takalmin da ka saya su suke sawa, abinci su suke ci. Shi yasa Annabi yake cewa kar ka bari a ci abincin gidanka sai mai tsoron Allah. To kowa yana so ya ci albarka ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ce je ka yi, aka sassako sabon mimbari. Sati Juma'a ta yi, aka cire tsohon mimbari, aka zo aka sa sabo. Annabi zai fara khutba, ya hau mimbari, ya fara innal hamdalillah, tsohon mimbari sai fashe da kuka a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Kuka. Wala sahabbai suka ce muna ji. Hadisin yana Bukhari. Yi muna ji yana kuka. Annabi sai sabko daga tsohon mimbari, ya daga sabon mimbari ya tafi wajen tsohon mimbari. Ya me faru? Ya ce ya za a yi ni mai tsoron Allah ka bar hawa na kaje kana hawan jahili? Ko ba ka ba ne? Wannan ba jahilin itace ba ne, yau aka kawo shi ya san masallacin manzon Allah. Ni ko ya za ka zo ka hau jahili, ni ka banni, ni ma ina son albarka ɗin. Annabi ce kowa yana son canji, ni na son ga ɗan haske, an canja shi ma yana son lada, ana son kaza. Ja shi sam shi a mai da shi wannan a fita da shi. Sai ta a barin maka wata alfarma, wancan ka bar shi a ci gaba da hawa dan zai mana ado a masallaci. Wannan kuma kai in ka yarda da hukuncin da na yi, kai kuma sakamakon ka shine zaka zama dibinuwar gidan aljanna. Yace na amince.
Allahu akbar. Na'am.
Sahabbai suna ji. Wayannan su ne manyan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Allah wanda abu irin wannan zai faru da su cikin sahabbai, ka zo kana radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yadda.
Amin.
Annabi yana da mu'jizozi da yawa. Babban mu'jizan wannan Alqur'ani ne. Professor na san ya taɓa wata lecture game da mu'jizan Qur'ani, amma a approach ɗinsu na masu abin nan karatun mai sunansa, karatun su na kahirci ko su da fada, sai aka musuluntar da kahircin. Bayan ce physics law kaza mai kaza mai kaza mai kaza, to sai ya zo ya ce ai duka ma a Ƙur'anin aka samu, mu ne muke ganin ba Ƙur'anin ba ne. Sai ya ɗauko formulansu na kaza, sai ya ɗauko abin nan ɗinsu na kaza, sai ce to ai ga ta Ƙur'anin. Sai ya ɗauko abu na kaza, sai ce ai ga ta Ƙur'anin. Ya ce abu kwanaki muna tafiya da shi, sai nake masa kawo masa gadon Balkisu, Balkisu mai gadon zinari. Nake cewa professor, ni akwai ci gaba da aka yi yanzu a waya, za mu iya yin waya, mutum na Amerika ina ganin sa yana gani na muna waya. Ya za a yi yanzu ina ganin san yanzu in gan shi a gabana mu tafa mu ci abinci tare? Ya za a yi yadda zan gan shi in ga tuwo a Amerika kuma a yanzu a cikin saƙon kaɗan in gan shi? Sai na ce professor, kamar yadda gadon Balkisu yake kilomita 2000 da wani abu, amma a kankanin lokaci ya zo gaban Annabi Suleiman, ya za a yi karatun ku ya ci gaba? Sai ce an fara tunani. Sai ba ni turanci, ni na ba da turanci na ma da bako, ina ce maka object communication ko mene ko mene, sai ga akwai wani turanci nasu. To in da zai zo ya fara magana na Qur'ani mu'jiza a fil ɗinsa, wallahi sai ka san Qur'ani Qur'ani ne.
Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Dama dai ziyarta yara ce, ba mu so mu ce komai ba. Malam kuma shi tsiyarsa, ai arzikinsa. Malam shi arzikinsa, in ya zo sai ya rage wasu 'yan mintuna ta yadda ba yadda ka iya, sai ka cika masa kaset ɗinsa da shi. Malam, Allah ya ƙara maka daraja. Wallahi kamar yadda ya faɗa, wallahi muna amintaka wanda amintaka ce, muna fata amintaka ce ta Allah. Wallahi, wallahi, wallahi. Kuma shi da professor sun fi mu ƙarfafa zumunta ɗin. Yawwa, kawai matsalarsu suna gulma na duk sanda suka haɗu. Na riga shi, na ga professor shigowa Abuja, ashe tun kamin ya sako an yi gulma na tun daga Gombe. Ca, ai mun ji kana nan, yanzu yau dama za a ɗauko ka, na ce an yanke hukunci a kaina ba gaya min ba. Lalle sun isa ne. To gashi kuma aka ɗauko mana Dr. Abubakar Sani, shi dokta ne a harkar tattalin arziki na noma. In dai harkar noma ne, shi ke kula mana da wannan ɓangare. Shi ma da zai dawo field ɗinsa na noma a Ƙur'ani, ya mana wata lecture abin da ya shafi harkar noma da shuka da tattalin arziki na ɓangaren noma a mahangar musulunci. Kuma la duk Ƙur'ani ne. Babu irin baiwa da Ubangiji bai mana ba. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Umar Dokaji, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya mai da ku gida lafiya. A gurguje zan kirawo ɗan uwa Dr. Abubakar Sani, shi ma dan ya gaisa da mutane. Masanin ilimin noma, amma an masa wani jarhi an ce ba shi da gona. Wannan in ta shiga haka ma ƙarshen ta za ta yawa. Hai, wannan abin naku yana da wahalarwa jama'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Yawwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin ikonsa da yardarsa ya kawo mu wannan waje mai albarka, cikin 'yan uwa masu albarka. Muna addu'a yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mu a wannan waje mai albarka, ya tara mu a gidan aljanna ga baki ɗaya. Yayin da Malam yake ta gabatar da tafsiri, ina ta ganin fiskoki na bayin Allah. Naga kusan kaso 90 na masallaci duka matasa ne. Sai na ga wani sashi na masallaci kuma bayin Allah ne dottawa. So duk inda al'umma suke, idan ana so tafiya tafiya ta yi kyawu, nagartacciyar tafiya, to sai da dottabai bayin Allah. Abun da ya zo a zuciya na shine, ina tuna shekaru 15 baya zuwa 20, akwai irin bayin Allah da suke ƙetarowa daga ƙasashe na ƙetare su zo ayyuka Najeriya. An yi wasu bayin Allah guda biyu da suka zo aikin gadi gefe da gidanmu a Gombe. Kowannensu Hassan da Husaini ne. A wannan lokacin kowannensu yana shekara 87 bakwai. Idan gari ya waye, duk inda 'yan uwansu suke, irin buzayen Nijar ɗin nan ne, za su zo wannan ƙofar gida inda Hassan da Husaini suke, su yi tonon rami na dara, irin wannan dara da ake da ƙwallon goruba ko duwatsun nan. Idan an kafa dara tun kafin a karya da safe, 7:30 na safe, mu dai mun sani har mu je Islamiyya mu dawo, za a kira sallan azahar, muna wasa a waje, mu tafi sallah, mu je mu dawo, mu tafi islamiyyan yamma, duka su dara suke yi. Wata rana sai Husainin ya kira ni, Sai yake cewa, ina so ka taimake ni, ka koya mini alifun ba'un, domin ko sallah ban iya ba. Ya ce da ina sallah, amma sama da shekara 55 na daina sallah. Mun tafi mun bar gida, ba mu san yaya iyayenmu suke ba, ba mu san yaya iyalanmu suke ba. Kowannensu kuma yana da laruri na ciwon fitsari da idan da za ka zauna kusa da shi ba za ka iya minti 2 ba. Na ce to babu komai. Na sayo huruful hija'iyya. Idan na ce alifun, ya ce alifun. Idan na ce ba'un, ya ce ba'un. Idan na ce ta'un, ya ce ta'un. Uku muke ɗauka, sai mun yi awa 2.5 muna maimaitawa. Idan na dawo da yamma zan karɓi karatun, ya manta, ba zai iya kawowa ba. Ya ce yaya zai yi ya yi sallah? Shi yake wannan maganan, Allah ya fara dawo da shi cikin hayyacinsa. Ɗan uwansa shi ko wannan tunanin bai yi ba. A nan muke ƙara gaskata hadithin Manzo sallallahu alaihi wasallam: ku yi amfani da ƙuruciyarku ta hanyar da ta dace kafin girma ya zo ya kama ku. Ku yi amfani da dama da lokaci da kuke da shi kafin rashin dama ya zo ya iske ku. Bayin Allah, ku ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, ku zaɓaɓɓu ne daga cikin bayin Allah. Sai Allah ya so ka da ni'ima da rahama irin tashi, ya kawo ka irin wannan majalisi da ake karanta Alƙur'ani. Mutane suna da shuguloli da yawa, wasu sun fi ku samun dama, wasu sun fi ku kusanci da malam, amma Allah bai zaɓe su ya kawo su wannan waje ba. Mu tuna hadithi da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake jaddada mana: babu inda bayin Allah za su taru suna karanta littafin Allah, suna darasin wannan littafi a tsakaninsu, tafsirinsa ko haddansa, face Allah ya sako musu da mala'iku na rahama. Waɗannan mala'iku za su zo su sake wata nutsuwa da kwanciyar hankali a zukatansu. Wataƙila wani yau tun da ya fito da safe bai samu canji ba, hankalinsa a tashe, ran shi ya ɓaci, bai san me zai kai wa iyalai ba. Amma da ya hallaro wajen wannan tafsiri, malam yana fassara ayoyin Alƙur'ani, ana faɗan mu'ujizozi na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka tuna duk abubuwan da za ka yi na laifuffuka a da, a ƙofar gidanka za a zo a bayyana maka. Amma Allah saboda girman rahamarsa da gafararsa zai suturta ka, ya ɓoye ka. Idan ka tuba kuma ya karɓi tubanka. Wannan kurakuran da ka yi ma da zunubi ne, sai a juya maka su su zamto lada. So kun ga Allah yana son mu da babban rahama. Wannan tafarki da kuka ginu a kai, to bayin Allah, a daure, babu tsufa, babu yarinta. Irin wannan tafarki da ake kai shine tafarkin da ake buƙata. Kuma duk wanda ya ginu akan wannan tafarki, to bi idhnillahi ta'ala zai samu natija a rayuwarsa, kuma zai samu kyakkyawan ƙarshe a rayuwarsa. Wannan bawan Allah da nake gaya muku, jinya ya zo ya ɗauke shi, ya zo rasuwa. Na je da bakina ina ba shi shahada, amma yana lemo nera nera, lemo nera nera. Da haka ina ji ina gani har ya koma ga mahaliccinsa. To duk shagulgula da muke yi na rayuwa, mu tsaya mu yi abun da ya dace, mu yi amfani da damar da muke da shi. Ga bayin Allah da muka taho da su, Malam Dokaji kuna ganin shi, babban malaminmu ne. Ga profesa, duk wani hidima na almajirai na Alƙur'ani ana tare da shi.
Wasu ku ba su san shi ba, kwamishina ne yanzu haka a gwamnatin jihar Gombe. To kun gani, idan an ginu a tafarki ta addini, to za ka ga rayuwa yana zuwa maka da sauƙi. Idan ka ga kana shan wahala a cikin rayuwa, to baka kama addini yadda ya kamata ba ne. Muna addu'a Allah ya ƙara ba wa malam ƙarfin gwiwa. Na yi ta bibiyan malam lokacin da na ga ana guje-guje da hukumomi na EFCC a 'yan kwanakin baya. Mukan tattauna matsalolin ƙasa da malam sosai-sosai. So muna addu'a Allah ya kawo mana sauƙi na rayuwa, ya ƙara ba mu jajircewa domin tafiya akan wannan tafarki na neman ilimi da aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haka yi wa kanka aji.
Sai ka zo ka yi bayani.
To zo ku gaisa. Wani abu da na tuna da shi a cikin jawabin da Dr. Umar Garba Dokaji ya yi dangane da mu'ujizar Alƙur'ani a mahanga ta kimiyya. Ina jin a nan kusa kamar wata 3 baya mun yi tafiya a ƙasar Sokoto da ni da Dr. Umar Dokaji da shi. To akwai wani program da muka gabatar, yana nan akan shafinmu da muke wannan karatun, kuma yana kan shafin Dr. Umar Dokaji. Za a same shi a shafin Dr. Jabir Sani Mai Hula, shi ma profesa ɗin a Mu Koma Tsangaya an saka? Kun san shi ne mai program ɗin nan, duk inda kuka Mu Koma Tsangaya to program ɗinsa ne. Ya mun yi program ɗin, ina jin mun kai mu shida in zan iya tunawa. Akwai Dr. Jabir Sani Mai Hula wanda ya jagoranci zaman, akwai shi Professor Abdullahi Baffa Garkuwa, akwai Honorable Bashir Umarun Kwabo, sai kuma ni da ne mudakhala, sai wani ɗan uwa daga Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo a kan mu'jizojin Alƙur'ani, wato kimiyya a cikin mu'jizojin Alƙur'ani, da kuma yanda wannan harkar technology, ƙere-ƙere da fasahar zamani za a iya bunƙasa su. To gaskiya ina mana wasici da aje a saurara abin da Profesa ya tattauna a wannan program ɗin da muka gabatar. Har NTA Sokoto na ga sun saka haka, kuma ko ina ma an sa. Kaga ɗan Sokoto yana ina faɗa yana cewa gaskiya ne. Ga ɗan Sokoto da yana ba da tabbas. Haka kuma da maganganun da shi Honorable Bashir Umarun Kwabo ya gabatar, wallahi suna da banƙaye sosai. Za a samu abubuwa masu amfani da haɓaka imani ƙwarai da gaske. In kuma mun samu kai magana da su Bellolo, Muhammad Bellolo, 'yan social media ɗin Jabir Mai Hula, suna da audio ɗin, sai su turo, sai a tura insha Allah. Eh, insha Allah. To malam, zai ka gaisa da su sai ka ba da sallah. To shikenan, duka duka nan muka kawo ƙarshen zaman. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tutuban harshe, Ubangiji ta'ala ka yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.